الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم إلى يوم الدين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya mu daga cikin waɗanda suke yin zama domin taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam juyayi a bisa wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan zurriyarsa kuma bayansa. To da yake kamar yadda yake akan tsari, za a yi magana ne ko kuma za a yi karatu akan abin da ya shafi sahabbai na Imamul Hussein alaihi salam, kamar yadda shehi ya faɗa. To abu na farko da ya kamata mu kalla shine Allah maɗaukakin sarki yana da bayinsa, ya kasa bayinsa kashi huɗu, kuma wa'annan kaso guda huɗu wajibi ne ka tsinci kanka a cikinsu. Allah da kansa ya raba bayinsa kaso huɗu. Bayin Allah kala huɗu ne, kuma dole ne ka zama daga cikin wayannan kaso hudun. Idan baka zama daga cikin wayannan kaso hudun ba, to kawai abin da ake buƙata da kai a gaya maka shine ka sani cewa wal asr innal insana lafi khusr. Yanzu a cikin asara kake, gabaki ɗayan rayuwarka a cikin asara take, in dai baka kasance daga cikin ɗayan wayannan hudun ba da Allah da kansa ya kassama su a cikin Alƙur'ani. Wayannan mutanen su ne Allah maɗaukacin sarki ya faɗi su, yake cewa minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ula'ika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah. Na farko su ne annabawa, na biyu kuma su ne siddiƙai, na uku kuma su ne shahidai, na hudun kuma su ne salihan bayi. Wayannan su ne bayin Allah. To a cikin wayannan kaso hudun, kashi na farko mutum ba zai zama ba in dai ba Allah ba ya yi ka haka ba, ya yi ka annabi, to babu wani sa'ayi da yake sawa mutum ya zama annabi. Ko da Allah ta'ala ya yi masa babbar baiwa mai girman gaske, to dai ba za a kira shi a matsayin annabi ba. Misali, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, duk girman Imam Ali da matsayinsa da girman kadarinsa, manzon Allah cewa ya anta minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di. Wato kaga inda a ce girman matsayi yana kaiwa wanda ba annabi ba a kira shi da annabi, to da Imam Ali ne. To sai siddiƙi. Shi kuma siddiƙi wani matsayi ne da Allah yake biyo bayansa, hatta annabawa yakan ba su matsayi annabi kuma a ƙara masa ya zama siddiƙi. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Yusufu ayyuha siddiqu. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Rukuni na uku su ne shuhada'u, wanda dukkanin sahabban Imamul Husaini alaihi salam, wayannan dukkanin su sahab wato sun taka wannan kadamin. Sai kuma salihan bayi. In dai baka cikin wayannan ukun, to dole a same ka akan matsayin kai kana daga cikin salihan bayi. Idan ko baka zama daga cikin salihan bayi ba, to kai yanzu gabaki ɗayan rayuwarka tana rubuta asara ne. Sannan muƙaddima na wannan darasin namu shine dukkanin darasin da za a gabatar da shi ko littafi idan za a rubuta shi, farkon abin da ake ya zama wajibi a yi a kansa shine a yi ta'arifin maudu'in da za a yi magana a kai. Saboda haka, wane ne sahabi? Me ake nufi da sahabi tukunna? Abin da ake nufi da sahabi shine mutum ya yi imani da annabi.
Ko ma'asumi kuma ya rayu da shi, kuma imanin nan nasa dole ne ya kuɓuta daga wasu abubuwa guda uku zuwa huɗu zuwa sama da haka, sannan ya cika matsayin da za a ce masa sahabi. Ka yi imani da annabi ko ka yi imani da ma'asumi kuma ka rayu tare da shi yana da rai, ka gashi ka yi imani da shi, sannan kuma imanin da kai da shi din ya kuɓuta daga waɗannan abubuwan da zan faɗa. Na farko, imani da shi ɗin kada ya zama ka yi imani da wani ɓangare da ya zo da shi, ba ka yi imani da wani ɓangare da ya zo da shi ba. Wannan ba sunan mutum sahabi ba. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika, har zuwa ƙarshen aya. Sannan kuma kada ka haɗa ƙarya da gaskiya a lokacin da kai imani ɗin kake da'awar ka yi imani da annabi. Idan ka haɗa ƙarya da gaskiya, wala talbisul haqqa bil batil. Sannan kuma kada ka zama daga cikin waɗanda suke kawai su ba musulmi ba ne, su ba masu imani ba ne, waɗanda suka sallama ne. Duk waɗannan kashe-kashen ba sunansu sahabbai ba. Sahabi shine wanda ya imani a zahiri kuma ya imani a baɗini kuma ya sallama da dukkanin gabansa gabaki ɗaya, shine sahabi. An fahimta ai? Saboda haka da yake muna magana akan sahabban Imamul Hussein alaihi salam, da irin shaida mai gidansu yi musu kafin musassalan da ya kamata mu kawo. Imamul Hussein alaihi salam ya faɗa yake cewa: fa inni la a'lamu ashaban aufa min ashabi. Imamul Hussein, wannan ita ce shaida ta farko mafi girma da iwa sahabbansa. Ya ce ni ban san wasu sahabbai da suka kai sahabbai na cika alkawari ba. Kuma kar ka manta, Imamul Hussein imami ne ma'asumi, kuma wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Idan imami ya ce ban san abu ba, wannan abu me yake nunawa? Wannan abun babu shi kwata-kwata kenan. Ba Imamul Husaini a matsayinsa na wanda ya san annabawa baki ɗaya, ya san an yi annabawa, an yi ma'asumai waɗanda suka gabace shi, ɗan uwansa da mahaifinsa Imamu Ali da kuma sahabban 'ya'yansa da za su zo, da annabawa tun daga kan Annabi Adam, ya ce fa inni la a'lamu ashaban aufa min ashabi. Kenan yanzu wannan nukudan tana nuna mana cewa shaida ta farko da Imamul Husaini wa sahabbansa shine babu wasu sahabbai da aka taɓa yi a duniyan nan, kuma babu wasu sahabbai da za a ƙara yi waɗanda suka kai sahabban Imamul Husaini alaihi salam cika alƙawari. To kenan yanzu kafin mu zo maganar darasin da ya kamata mu koya a cikin al'amarin sahabban Imamul Husaini, ya zama wajibi mu kalli wasu daga cikin sahabban da irin ayyukansu domin mu isbatin wannan kalmar da Imamul Husaini ke faɗa cewa ban san wasu sahabbai da suka kai nawa cikawa ba. To mu ɗauki biyu ko uku. Ai sahabban Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Fir'auna yake nufin zai afkawa Annabi Musa ya hallaka shi, me ya faru? Maimakon sahabban Annabi Musa su yi tunga su ce sai an ƙarar da mu, sai Fir'auna ya ƙarar da mu sannan ya kai ga Musa, amma sai suka kawo Annabi Musa yanzu su suke buƙatar ma ya ba su ɗauki. Me suka ce? Inna la mudrakun, ai sun riske mu. Sai Annabi Musa ya ce qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ba ku bari, Allah zai taimake mu. Allah subhanahu wata'ala, wa auhayna ila Musa an nadrib bi asakal bahar fanfalaqa fakana kullu firqin ka dawdil azim wa azlafana thamma al-akarin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in summa aghraqna al-akarin inna fi dhalika la aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sai Allah ta'ala ya umarci, sai wa'annan sahabban ba su yi wannan ba, ba su yi irin tungar da sahabban Imamul Husaini suka yi ba na cewa ba sai dai an karar da mu wannan abin zai faru, sai an karar da mu wannan abin zai faru. An fuskanta ai da Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi ya doki kogin, Sai hanyoyi guda 12. Ruwan ya tashi sama, suka samu hanya kamar duwar wasu, suna tafiya kamar duwar wasu, suna hangen ruwa kamar dutse, su kuma suna tafiya. Kuma lokacin da suka tafi, kowanne zumra sai suka rarrabu, sai suka rarrabu, mutane mutane, wayannan su bi wannan hanya, wayannan su bi wannan hanya, wayannan su bi wannan hanya, hanya 12. Da aka tafi, wayannan sahabban na Annabi Musa sai da suka sake zuwa da korafi cewa ai kaga wayanda suke tare da Annabi Musa ba sa ganin yan uwansu da suke tare da suka bi wancan hanyar, tunda yanzu ruwan ya zama kamar dutse, tanga tsakanin wannan hanya da wannan hanya, wayanda suke bin wannan hanyar ba sa ganin wayanda suke bin wannan hanyar. Suka ce, sai da suka kawo korafi, suka ce, ya Musa, ina yan uwanmu ne? Ai na ga mu kaɗai ne, ina sauran yan uwanmu? Sai Annabi Musa ya ce, muna tare da su a wannan ruwan mana. Ka san wani abu, su fa yadda ba, har sai da Allah subhanahu wata'ala ya daidaice ruwan ta yadda suna ganin su yanzu, suna ganin mu muna tafiya, sannan suka ƙyale Annabi Musa ya zauna lafiya. A daidai lokacin da sahabban Imamul Husaini alaihi salam, ba wai magana su kawo masa korafi na akaran kansu ba, a'a, su me suke buƙata? Duk wani abu da suka lura cewa Imamul Husaini yana da buƙatar wannan abu, ko kuma zai kawo masa sanyi a cikin zuciyarsa, wannan abun suke yi, wannan abun suke yi. Bayan nan Allah subhanahu wata'ala ya sake jarrabar wasu mutanen, duk da cewa su ma waɗannan mutanen suna daga cikin Bani Isra'il, kamar yadda aka ruwaito a cikin tafsiri daga Ibrahim da isnadinsa zuwa ga Abi Ja'far alaihi salam, yake cewa Bani Isra'il bayan Annabi Musa sai suka ci gaba da aikata sabo, suka canja addini, suka ɗauka wa umarnin Allah girman kai. To a cikinsu akwai annabi wanda yake kira zuwa ga addinin Annabi Musa, kamar yadda ya zo a ruwaya aka ce sunansa Annabi Armaya'u, shine Annabi Armaya'u bayan Annabi Musa, wanda yake kiran mutane zuwa ga addinin Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka sai suka bijire masa, suka kibin abin da yake kiran su zuwa gare shi. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da wa sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da Jaluta. Ya dinga kashe mazajensu, yana bautar da matayensu, yana cutar da su iri-iri. To shine da kansu suka nemi cewar wannan annabin, wato Annabi Armaya'u, ya yi musu addu'a ko kuma ya roƙa musu Allah ya sama musu wani kwamanda, wani mai mulki wanda zai zo ya jagorance su domin su yaƙi su kawar da wannan musibar, su kawar da ita. Saboda haka ba muna magana ne akan ƙadiyar ba da dukkanin abubuwan da suka faru, amma Allah subhanahu wata'ala sai ya jarrabe su da ɗaya daga cikin abu 100 da ya jarrabe a sahabban Imamul Hussein alaihi salam, shine ruwa. Yayin da aka yi harama za a keta wani ƙorama ko wani kogi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, inna Allaha mubtaliikum binahar. Allah madaukakin sarki ya gaya wa annabin, ya gaya musu cewa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ku da ruwa, Allah ya jarrabe ku da wannan ruwan da za mu keta cikinsa, amma faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha wannan ruwan to baya tare da Allah, baya tare da ni. Aka yi istisna'i, illa ma nigtarafa ghurfatan biyadihi, sai wanda ya kamfata ɗaya da hannunsa, wannan shi ne yake da ɗan sassauci. Amma waɗannan mutanen, ka san adadin su su nawa ne? Mutanen sun kai mutum 60,313. Waɗannan mutanen da aka yi wannan tungar za a yi wannan yaƙin da su sun kai mutum 60,000 da mutum 313. Saboda haka, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, fashari gabaki ɗayansu sai suka sha, gaba ɗaya sai suka sha. Ka san mutum nawa ne suka sha ruwan kowa ya cika cikinsa a cikin mutum 60,000 da mutum 313? Mutum 60,000 a cikin sai mutum 60,000 kowa ya sha ruwa ya cika cikinsa, gaba ɗaya suka faɗa a jarrabawa, ba su cinye jarrabawa ba.
Waɗanda suka iya cinye jarrabawa su mutum 313, su kaɗai ne suka iya cinye wannan jarrabawa ɗin. Bayan an tsallake, wa'annan mutanen ba su kamfata ba, ko mukurwa ɗaya ba su kamfata ba, kuma ba su sha ba, ko kamfatan ma ba su yi ba. Su 313 a cikin mutum 60,000 da wani abu. Saboda haka bayan an tsallake, wa'annan da suka sha suka saba umarnin Allah, suka saba umarnin annabinsu, me suka ce? La taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, ba za mu iya ba kawai. Ashe wannan darasi ne da yake tabbatar da cewa kaucewa bin umarnin Allah da na manzan Allah da na shugaba imami shi yake kawo mutum zamewa da akan tafarkin tabbata. Ba za mu iya ba. Wayannan kuma me suka ce? Rabbana afrigh alaina sabara wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Sai ya zama sun tsallake abu biyu, sun tsallake shan ruwa ba su sha ba, kuma yanzu batun yaƙi sun yadda za su sun yi mai sun yi taslimi, sun sallama, har ma sun yi addu'a. Wayancan dama ƙarar sun faɗa rabbana, sun faɗa sun ce la ɗaƙata lana yawma bi Jaluta wa junudi, ba za mu iya ba. Wayannan kuma sai suka yi addu'a cewa rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Sallama wanda suka yi, Allah subhanahu wata'ala ya san yanzu wannan shine iya abin da za su iya yi. A cikin wannan rundunar akwai Annabi Dawuda. Annabi Dawuda ya ɗauki abin jifa ya jefi Jaluta. Allah ya ce wa qatala Dawudu, wa qatala Dawuda Jaluta. An fahimta ai. Fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawudu Jaluta. An fuskanta ai. Saboda haka sai ya zama Annabi Dawuda ya jefe shi, wannan babban kafiri, sai ya zama ya kashe shi. Sai ya zama su iya abin da suka yi kenan, suka sallama, babu wani takwabi ƙwaya ɗaya da ya zo jikinsu. Amma sahabban Imamul Husaini me ya faru da su? Akwai wanda takwabi bai ratsa jikinsa ba? Akwai wanda bai cinye jarabawa ba? Babu. A gurguje mu kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ɗauki musassalai da yawa, amma mu ɗauki Uhudu. Me aka ce ne a Uhudu? Jarrabawar Uhudu, wannan mutum ne ba zai cinye wannan jarrabawar ba in dai yana da cikakken imani? Cewa fa aka yi kar ku sauko daga nan dutsen, ko duk abin da kuka ga zai faru to kar ku sauko, ko menene zai faru to kar a sauko daga kan dutsen. An sauko ko ba a sauko ba? An sauko. Amma sahabban Imamul Husaini alaihi salam me faru da su? Sahabban Imamul Husaini, idan Imamul Husaini ya kabbara sallah, sukan raba aiki, sukan raba duty ne. Wa'annan su tsaya a can, wa'ancan su tsaya a can. Komai ruwan kibiya babu wanda zai matsa daga inda ya tsaya. A inda kake ɗin nan ka tsaya ana yin sallar, to ba wanda zai matsa daga gurin. Da wannan da Uhudu, wanne ne fi haɗari? Wayannan fa suna cikin aminci, wayannan kuma ruwan kibiya ake, amma babu wanda ya matsa daga gurin, babu wanda yake matsawa. Ba za ka haɗa wayannan ba. Ashe kenan wannan zai ƙara gaskata maka waccan kalmar da Imam yake cewa wala a'lamu ashaban awfa min ashabi. Ba za su iya wannan ba. Babu wani makaruhi da suke iya bari ya zo wajen Imamul Hussein alaihi salam ma dama suna raye. Shi yasa su ba za su bari ma ya zo ba. Makaruhi, su abin da suke faɗi shine makaruhi, abin da yake makaruhi, abin da yake makaruhi, makaruhi, abin da ba a so, makaruhi, to ba zai zo wajen Imamul Husaini ba idan suna da rayuwa, kamar yadda sun sha faɗa da kansu. To sai mu tafi sahabban Al'imamu Hassan alaihi salam. Sahabban Imamu Hassan alaihi salam a gurguje, ai Allah ta'ala ya faɗa: alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus sala falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw, falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qitala laula akhartana ila ajalin qarib qul mata'ud dunya qalil Wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Sahabban Imamu Hassan alaihi salam, abubuwa guda uku Allah ta'ala ya umarce su akan yanayin da suka tsinci kansu a kai. Abu na farko shine su kame hannayensu, su kame hannayensu. Ka gani misali, kuna yin ruwan kun kasa samun nutsuwa. Shi Imamul Husaini ruwan takubba aka yi masa, kuma ko canja guri ba sai. Amma ana yin zancen sahabban Imamul Husaini ana jin tsoron zubowar ruwan sama. Wasu suna fara tunanin su tafi gida. Wannan ba ƙaramin rahin cinye jarrabawa ba ne, ba ƙaramin rahin cinye jarrabawa ba ne, ba ƙaramin rahin cinye jarrabawa ba ne. Sahabban Imamu Hassan, abu uku Allah ya zaɓa musu. Abu na farko shine su kame hannayensu, su kame hannayensu daga yaƙi. Sannan kuma wa aqimus sala wa atuz zaka, su ba da sallah, su tsaida su ba da su tsaida sallah, su ba da zakka. Ko suka rayu a ƙarƙashin imami ma'asumi tare da wannan. To yayin da Imamul Hassan alaihi salam ya yi shahada, me ya faru? Yayin da sahabi Imamul Hassan alaihi salam ya yi shahada, me ya faru? Sai akwai hukunci ya canja. Da hukunci ya canja, waɗannan mutanen da Allah ta'ala ya umarce su da abubuwa guda uku, yanzu su kame hannayensu daga yaƙi, yanzu ba lokacin da za a yaƙi ba ne. Wannan aiki za su ci gaba da yi shine su ci gaba da yin sallah, suna tsaye, suna ba da zakka. To kuma yanzu tun daga Al-Husain alaihi salam, sai Allah ya ce kuma yanzu wajibi ne a tashi a yaƙi. Falamma kutiba alaihimul qital, yayin da Allah subhanahu wata'ala kuma ya wajabta musu yaƙi fa, ma'ana Allah ya wajabta musu yaƙi ma Al-Husain, tare da Imamul Husain alaihi salam, sai suka ce me? Sai suka ce: "Rabbi lima katabna alaina, saboda me ka wajabta mana yaƙi? Laula akhartana ila ajalin qarib, da ka jinkirta mana mai zuwa ga wani lokaci ko sa, wato lokacin bayyanar Imamul Hujja." A jinkirta musu yaƙi, wannan yaƙin kada a yi shi har sai Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif ya bayyana. Kada a yi wannan yaƙin. To amma wa'annan mutanen sai da Allah ta'ala ya bayyana irin sifofinsu. Idza fariqun minhum, ya ce wannan ana magana ne da wasu daga cikin sahabban Imamu Hassan fa, wasu daga cikin sahabban Imamu Hassan fa. Sai Allah ya faɗi siffofinsu, ya ce ya shaunan nasa, suna jin tsoron mutane, ka kashiyatillah, kamar yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashiya, ko ma sama da yadda suke jin tsoron Allah. Kaga ashe kenan jin tsoron mutane wannan wani abu ne na farko da yake iya kautar da mutum daga kafuwa akan daidai da gaskiya. Kana da gaskiya kuma kana jin tsoron mutane kada su zarge ka, ba ka zama daga cikin wala ya khafu na laumata la'im ba. Sai suke jin tsoron mutane kamar yadda suke, ko mafi yawanci ma da yadda suke jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ta'ala ya ƙara fito da wata siffar su, sai ya ce ka gaya musu daga cikin abin da yasa suke jin tsoron mutane akwai san duniya. To ka gaya musu mata'ud duniya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Tsoron wani Allah, san duniya, sannan kuma abu na uku shine ne, shine gudun mutuwa. To ka gaya musu aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk a inda kake, ko da kana kan wani gininnika ne masu ƙololuwan can can ka ɓuya, ko ka sama mai tsiri ka ɓuya, ko ka mai rami ka binne kanka saboda kana tsoron mutuwa, sai ka mutu idan lokacin ka yi. Saboda haka wa'annan ausaf ɗin gaba ɗaya sai muka ga babu ko ƙwaya ɗaya a tattare da sahabban Imamu Hussein alaihi salam, babu ko ƙwaya ɗaya. Sahabban Imamu Hussein alaihi salam, bayan da yamma ta yi, Imam Hussein alaihi salam ya tattara su, ya bayan ya yaba Allah madaukakin sarki, Ya yabi Allah madaukakin sarki, yake cewa ni yau ba na tsammanin cewar wannan ranar ranar mu ce, ma'ana ba na tsammanin wannan ranar a yau ba za a karkashe mu ba. Saboda haka yanzu abinda nake so da ku shine ku riƙi wannan duhun daren ya zame muku kamar wani mayafi, ku tafi. A wani gurin ya ce waɗannan mutanen ni suke nufi, saboda haka ku tafi, ku ƙyale ni, ku ƙyale ni. To idan muka duba kamar yadda yanayin gari ya bamu, dole muna tsatsallakewa. Me sahabban Imamul Husaini alaihi salam suka fara faɗa masa? Me suke gaya masa? Suke cewa ba za mu aikata haka ba. Subhanallah, idan muka aikata wannan, to me za mu gaya wa, wanne uzuri za mu gaya wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam akan gaibarsa? Wanne uzuri da wanne uzuri za mu gaya wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a cikin al'amarinka dangane da gaibarsa? Mutane daban-daban sun yi magana. Daga cikin waɗanda suka yi magana akwai Muslim bin Ausaja. Ya miƙe yake cewa, ya ce wallahi inda za a kashe ni, a raya ni, sannan a ƙone ni, a dawo da ni, a aikata mun haka so 70, ba zan rabu da kai ba, ba zan rabu da kai ba.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، هيهات منك الذلة.
Ya ce Zuhair bin Alƙain ya miƙe ya ce wallahi ya ɗan manzan Allah, ya ce wallahi inda za a kashe ni kuma a dawo da ni, a kashe ni a dawo da ni, har a aikata haka su 1000. Mu kalli wancan fa so 70 ya faɗa, amma wannan da ya miƙe sai ya ce inda za a yi masa haka so 1000, a kashe shi a dawo da shi so 1000, to ba zai canja ba, kuma ba zai rabu da ɗan ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ya ce alhali ma mutuwar da ƙwaya ɗaya ce, sannan kuma izza ce wadda ba ta ƙarewa, karama ce wadda wannan karama ba za ta taɓa ƙarewa ba. Ya ce to ko da za a yi hakan so 1000 ba zan canja ba. Saboda haka sahabban Imamul Husaini alaihi salam, idan ka kalle su za ka ga cewa wasu bayan Allah ne wanda Allah ta'ala ya tanade su da dukkanin wani mutum kuma wanda ya siffa. Yanzu wayancan mutanen mutum 313 suna daga cikin mutanen da Allah zai dawo da su saboda tsarkinsu. Su ne fa idan Imamul Hujja ya bayyana fa, wayannan mutanen duk su ne fa Allah ta'ala zai dawo da su su yi aikin. Kai can mutanen duk duniyar nan da ba su da tsarkin da za su iya tarbar ruhinsu su tsarkake shi har sai an yi raja'a. Kamar yadda muka sani cewa akwai raja'a, akwai hujjoji marasa adadi a Alƙur'ani. Rabbana amata nasnataini wa ahyayta nasnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Akwai abubuwa da dama Allah zai dawo da wayannan duk wasu rukuni daga cikin rukunan da za su dawo din. Akwai wayancan 313, akwai kuma dukkanin sahabban Imamul Husaini, akwai kuma salihan bayi, akwai shahidai. Su ma shahidan ba kowanne ne zai dawo ba ya zo ya taimaki Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif a dawo da daula Husainiya duk duniyan nan. Allah ya tanade su, hatta irin su Ashabul Kahfi duk sai sun dawo. Ismail ɗaya daga cikin ɗan imamai wanda shi ma yana daga cikin waɗanda za su riƙe yana daga cikin mutum 10 waɗanda za su riƙe tutar Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To yanzu menene mawkifin al'ummar musulmi? Me ya kamaci mutane a yanzu? Dole ne ka tsinci kanka kamar a muƙaddiman mu. Idan baka tsinci kanka a wayannan na farkon ba, shahidai, to dole ne ka tsinci kanka a salihan bayi. Idan baka tsinci kanka a salihan bayi ba, to kai yanzu zero, baka da komai. Za ka kasance ne daga cikin mutanen da za su kwambace ina ma turbaya Allah ta'ala ya yi su, ina ma dabbobi Allah ya yi su, tuna an yanka su an cinye su ma gabaki ɗaya ba su da wannan.
To saboda haka, 'yan uwa, gaskiyar lamari sahabban Imamul Husaini da wannan darasin yana da faɗi mai yawa wanda ba zai iya shammale lokacin da ake da shi ba, kuma malam zai tahlili. Amma dai wannan kalmar kaɗai da Imamul Husaini ya faɗa ta ishe su abin alfahari. Sannan kuma a gurguje kafin in tsaya, wa'yancan mutanen sahabban Imamul Hassan alaihi salam da me suka faɗa a jarrabawa? Shine muhallin darasin. Da abubuwa guda uku. Alam tara ila allazina qila kufu aydiyakum aqimus sala idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa, tsoron mutane. Mun ji ɗaya, ka khashiyatillah aw tsoron mutane. Na biyu ya ce a gaya musu mata'ud duniya qalil. A ƙarshe kuma aka ce da su menene? Aina ma takunu yudrikumul maut. To dukkanin wannan abubuwan ausaf ɗin sahabban Imamu Hussein sun cinye jarabawa, babu wani ƙwaya ɗaya. Saboda haka babban darasin da zamu ɗauka akan sahabban Imamu Hussein, kamar yadda shehi yake faɗa yanzu, shine abu na farko, dole ne ya zama baka tsoron kowa sai Allah. Darasi na farko da zaka ɗauka akan sahabban Imamu Hussein kenan, sai Allah kake jin tsoro. Sannan kuma ka sani idan kai mai son duniya ne, mayan duniya ne, to mata'ud duniya qalil, kaɗan ce. Sahabban Imam Hussein sun nuna maka gudun duniya, sannan kuma ba sa tsoron mutuwa a tafarkin Allah. To hayhata min manzil,
هيهات من الذلة،
Assalamu alaikum warahmatullahi.